Gashi, gashi, ɗan sa masa.
Dan mammatsa ta bayan.
Na Habibu, jadi haka.
Kai, ba hoto, ba hoto.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheikh Jamilu Aliyu Waziri, Imamun Tudu na Afirka, wanda yake alhamdulillahi wannan tafiya ne na tawaga na 'yan jaridu wanda suke lura da kai komo na Dutsen Tanshi Majalis, wanda led Dr. Idris Abdulaziz, wanda yake ake masa kirari da Dr. Tauhidi, wanda yake al'umma da dama da ke doron ƙasar nan a duk lokacin da kafa kyamara suna sha'awar su ga me za ka faɗa, kamar tsawon lokacin da dokta ya yi a wancan lokaci. Haka mutane idan an buɗe Dutsen Tanshi Majalis, Allah Allah suke so su ji me za ka faɗa. To yau kusan yana cikin shekara na biyu kenan, mun yi idi uku kenan wanda yake babu Dr. Idris Abdulaziz. Dokta, akwai wani jan hankali da za ka yi ma matasa, musamman a karan tsara irin naka? Akwai wata nasiha da na ka daɗe kake yi, wanda yake nasihan yana kama min zuciya, shine matasan malamai su nemi sana'a, domin sana'a shi yake iya tsare ma mutum mutuncinsa, amma kwaɗayi da tumasanci shi yake kashe duk wani malami, saboda ga gaskiya yana kallo, amma in ya tuna shinkafansa ko ya tuna taliyarsa a gidan wani ɗan siyasa ko gidan wani malami da yake karɓa a gidan 'yan siyasa, wallahi ba zai iya faɗan wannan gaskiya. To ranka dai, wani gaskiyan ka ce wani miyan yi a makwabta, wata gaskiya sai ta bakin ku. To ya doktor, muna fatan cewar ka jama matasan malamai na Afirka baki ɗaya. Ba ina magana da mutanen Bauchi bane ko ina magana da Kano, a'a, babu wannan. Akwai wata nasiha da na kake, to shine muke neman ka ja mana hankali zuwa ga al'umma malamai, musamman matasa da suke tasowa, domin su tsaya da kafansa. Masha Allah, duk wanda ya ganka, alhamdulillah, masha Allah, ai an san cewar ba a ci tare da bara ko tumasanci daga wajen wani. To wadatan da Allah ya saka wadata da abin da Allah ya baka, sai Allah ya sa ma ni'ima. Yanzu duk wayannan al'umman da suke kewaye da kai fadila suke ji me zaka faɗa. Bismillah, doctor.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina miƙa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin yassarewarsa da hikimarsa ya kawo wannan rana mai albarka. Ina addu'a wa dukkanin mutanen duniya da kullu amin wa antum bi khair. Allah ya maimaita mana da alkhairi. Sannan ba za mu tsaya a matsaya irin wannan ba face sai mun yi addu'a wa malamin mu, Allah ya masa rahama, wanda shi ya daura mu akan wannan turba ta tafiya na gaskiya da gaskiya. Muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, iyalansa kuma Allah ya kara musu haƙuri, wanda a daidai wannan rana sun samu zuwa ne tare da mahaifinsu. Wannan karan sai gashi sun zo su kaɗan su. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya sa wayannan ayyuka da ya dasa, Allah ya kai wannan abu cikin kabarinsa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya haskaka kabarinsa. Kamar yadda kai magana malam, ƙwarai da gaske, dangane da abin da ya shafi matsala ta da'awar matasa a daidai wannan lokaci, da'awa ce wacce gaskiya dole ne idan mutum yana so zai tsaya ya yi da'awa tsakaninsa da Allah a wannan lokaci, sai ya yi amfani da wani hadisi da ya tabbata cikin Sahih Jami da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sharaful mu'mini salatuhu bil layl, daukakan mumini shine sallarsa cikin dare. So ƙarƙashin wannan kenan mutum yana buƙatar taimako a cikin sallah. Za ka yi addu'a, Allah madaukakin sarki ya taimake ka akan abin da kake kai. Ba iyawarka ba ne, ba wayonka ba ne, ba wai jiji da kanka ba ne, a'a, Allah ne idan ya tsare ka, to shi ne sai ya ba da dama harshen ka sai dinga faɗan abin da ya kamata. Akwai ƙoƙarin tsayuwa wajen yin addu'a, Allah ya riƙa maka, ya raba ka da wannan tumasancin. Abu na biyu, sai manzo Allah ya ce wa izzuhu al-istighfafu amma fi aidin nas. Jiji da kan mu'mini shine kamewa daga hannun abun hannun mutane. Duk lokacin da wai Laraba suna cewa idan akhadha al-yadu sakata al-fam, da zaran hannu ya karɓa, to fa baki dole ya shiru. Aga wajibi ne akan matasan malamai masu tasowa da sauran malaman mu. In ka lura da irin ƙofar ragon da aka musu suka shiga suka afka, yanzu kusan wannan hidiman karɓa karɓan da hidiman ci da addini da ci da ceto din, kusan shi ya nemi ya rusa addini ma yanzu gaba ɗaya. Tunda in ka duba gaba ɗaya shi yana sayan kaskanci. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga sadaka dai halal ne, amma Allah cikin hikima sai yana cin sadaka. Saboda mi? Saboda kaskancin da ke iya biyo bayan sa, ba wai dan haramun ba ne abu. So saboda haka gaskiya matasa, dole ne mutum ya kasance yi ƙoƙari wajen tsayuwa da kafarsa. Tsayuwa da kafa bai yiwuwa sai ka samu ƙarfin zuciya. Shi yasa da'awa ba ta yiwuwa sai mutum ya samu ikhlasi, sai ya cire tsoro, kuma sannan sai ya yi amfani da Kora kwaɗayi a rayuwarsa. Wai Hausa suna cewa duk wanda ya hau motar wai tasha, wanda ya hau motar kwaɗayi za ta sauke shi tashar mene? Tashan walakanci da nadama. Saboda haka gaskiya kira na ga matasan malamai gaba ɗaya masu tasowa da sauran masu wa'azu, komi a hannunsa to zai taka tsantsan, kuma ba zai baka umarni ba. Amma a lokacin da yake ganin cewa Ramadana ya fito, kana jiran taliyarsa, kana jiran idan an cire allocation na abin da na shinkafa a sa sunanka a ciki, to dole ne ya zama daga gidansa yana baka umarni daga kan mimbarinka, ko kana sauka ya ce maka, "Me yasa ka faɗi kaza? Ka koma gobe ka ce kaza." Amma kaga lokacin da mutum ya tsaya da kafarsa, insha Allah ta'ala sai Allah ya taimake shi, sai ya isar da sako yadda ya kamata. Dan me da'awa ba a gaya masa me zai faɗa, sai dai idan aka ga wani abu wanda ya kauce wa tsari na shari'a ko kuma ya kauce wa tsari na fahimtar magabata, sai a gyara masa. Amma matuƙar aka ce da'awa, mai da'awa daban, wanda zai gaya masa kuma ga abin da zaka faɗa daban, to da'awar musulunci za ta rushe gaba ɗaya.
To Dokta, wani abu da na lura da shi shine matasan malamai suna jin tsoron abin da ba abin tsoro ba.
Allah madaukakin sarki ya sa
Zaka ga suna ta karantar da mutane fafirru ilallah, a tafi, a tafi zuwa wajen Allah. Amma me su bayan Allah ke azurtawa, arzikin a hannunsa yake. To me yasa suke jin tsoro? Gashi a karance, sai su yi karatu a littafi, amma a aikace su karyata kansu. To me hikimar hakan? Na rasa gane hikimar haka a matsayin na ɗalibi mai yawan sauraron malamai.
Gaskiya ne. A ba wani abu ba ne, ka san akwai wani abu a cikin rayuwa, idan mutum ya rasa son zuciya da kuma wannan kwaɗayin. Son zuciya takan ɗaura mutum akan wani matakin da baya tunani. Malamai suna cewa innal hawa lahu wal hawanu bi ainihi wa sari'u kullu hawa sari'u hawani. Duk lokacin da mutum ya zamana akan son zuciya ya dora ɗaurar rayuwarsa, kuma kwaɗayi na bin baya, to gaskiya akwai matsala. Abin da kake ganin mai sauƙi ne, shi mai wahala ne a wajensa. Sannan abin da kake ganin wannan abin za a iya faɗansa, to shi fa a wajensa nauyi zai masa, saboda yana tunanin mene? Wannan son zuciyar tashi a yau idan ya sauka aka zo aka kama shi, to ya za a yi da shi? Gidansa fa, wa zai riƙe shi? Duk ya manta wannan a hannun Allah ne wayannan abubuwan suke. Sannan kwaɗayin nan, suna tunanin cewa a'a, ai malam wane ya samu mota kaza, malam wane ya gina kaza, gida kaza, to ni yanzu idan na ɗauki irin hanyar su malam wane, ni ta ina dan samu? Ya manta da Allah madaukakin sarki shine wanda yake azurtawa. Wannan duka matsaloli ne wanda suke ƙarƙashin wannan abu.
Yanzu malam, ta wannan gaba in ka duba Malam Albani, a ƙarƙashin waye rayu? Allah ne ya ciyar da shi. Amma yau ya tafi, ko a yau da ya dawo duniya yana da abin da zai ci gaba da sarrafa rayuwarsa. Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, yau Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya karɓi bakuncin sa, Allah ya sa yanzu yana cikin dausayin aljanna. Abin mamaki shine yau da zai dawo duniya, rayuwarsa kuwa akan wai dan abincin da zai ci ba, kuma kaga arzikinsa kenan ya nuna a hannun Allah. To amma abin da yake ƙara kule mana mu ɗalibai da muke sauraron malaman nan, da malam shekarun baya ɗan siyasa tsoro yake ji ya zo gidan malami ma da rana, sai da daddare zo ya roƙi alfarmansa, ya masa Ko ya masa addu'a.
Ya masa nasiha.
To amma yau wallahi in kana son malaman Bauchi Local Government in tara naira 30,000 30,000, duk dan tara su a cikin multipurpose in jera su, wallahi in raba musu. Sai dai takaitattu wanda suke cire son zuciyarsu, su ne ba za su zo wajen ba.
Gaskiya ne. Ai manzo Allah
Kuma in sa su a yi layi, kowa ya miƙa masa.
Ka san abin da ke faruwa? Abu ne guda. Manzo Allah ya ce arba'un idza kunna fika, idan ka samu abubuwa huɗu, ko da baka samu duniya ba ma fata kamina duniya, ka gode wa Allah. Na farko akwai iffatun fi tu'uma, samun kamewa kan abincin da zaka ci. Kaga so da daman su ba su da kamewa akan abin da za su ci, sun manta da Allah ne ke azurtawa, sun manta da wannan. Sannan ya kasance bayan haka ka sa wa kanka Allah maɗaukakin sarki shine wanda yake bayarwa, in ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. To wannan su suna zata cewa a'a, akwai wasu mutane waɗanda dole sai ka musu biyayya tukunna kafin tukunna ka samu. Shi kuma yana mantawa da shi ɗin mawaye biyayya. Wanda zai dai ɗauko ya baka, mai kuɗin ne ya ɗauki 30,000 ko 50,000 ya baka a wulakance, ya kaskantar da kai ya baka, shi mai wajen waye ne ba? So yaya za a yi mai kuɗin da bai san Allah ba, bai kusanci zuwa ga Allah, bai tafsiri, bai fassara hadisi, bai komi, Allah ya ɗauki duniya ya bashi? Kai me yasa Allah madaukakin sarki kake tunanin da kake fassara Qur'ani, kake fassara hadisi, ba zai baka ba? Kaga akwai batan basira a cikin wannan.
Malam, kusan daga ƙarshe, akwai ƙalubale da yawa wanda yake a zahirance ne, saboda duniya tana tafin hannu da sharri da kazafi da zalunci. A kwanakin baya can haka kana Colombia, yau kuma gashi ka sha iskan yanci, kana ta dariya. Ya san wani wai yana ce mun wai shi malamin kunnan matsalarsa ɗaya ne, shine mu bashi wuta, mu bashi wuta, ya fashe da dariya. To in ka buɗe baki ke shi kuma gaba ɗaya, to ta ina da taɓa ka san an taɓa ka. So malam, da yawa zaka ji malamai suna karantar da mu cewar Imamu Malik An dake shi, Imam Shafi an masa kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Duk usulubin duniya ta kare akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya isar da sako. Amma sai da ya hijira ya juya ya kalli garin Makka ya ce ga wannan garin ina santa, amma zan batta. To amma yau ga malami ya yi shekara 20 yana karantarwa. Ko ya yi shekara 20 ɗin yana karantarwa, ɗan banga ma bai taɓa sashi a wani kwana yake tambayansa me yasa ka faɗi kaza ba. To yin dinga tambayan kaina, shin karatun da yayin nan ƙaryata kansa yake aikace ko kuma menene?
Ba ƙaryata kai ba ne malam, rashin manufa ne.
Na'am.
Manufa, idan mutum na da manufa, kowa da ka gani akan harkan da yake, daga kan harkan addini zuwa harkan sara suka zuwa ta siyasa, duk wacce ka gani da kasuwanci, kowa da manufarsa. Masu harkan addini su Sheikh Jafar suna da manufa ne, saboda haka rayuwarsu ya fi duk wani abin da kake kallo a rayuwa da yake gudana. Albani na da manufa ne, saboda haka duk abin da ya samu gina da'awa da ke yi. Dr. Idris yana da manufa ne, saboda haka shi yasa rayuwarsa bai ɗauke ta bakin komai ba kan da'awa. To su kuma wayannan su abin da suka ɗauka shine manufar achievement na da'awar shine su huta. Akwai tambayan da na taɓa yi ma wani malami, muna hira da shi, na ce masa wai dan Allah kan annabi ba cewa ya al'ulama wa rasul anbiya ba, malamai magada annabawa ba ne? Suka ɗauka wa kansu achievement na da'awarsu shine su yi kuɗi. Shin idan annabi na buƙatan kuɗin nan da gidajen nan da matan nan na aljanna, wai shin Allah ba zai saukar masa ba? To amma a yayi ƙari dukiyar bai bukatanta. Annabi na da daman da zai iya sa wa gadonsa katifa ma bai saka ba, sai ya batta kawai, daga ita sai taburman gwado akai yake kwanciya, saboda wai idan ya motsa kar ma ya ji laushi ya tuna da duniya tabbatar masa da abin nan ɗinsa. Nace to amma me yasa a yau annabi ya rawayi gari cikin gwagwarmaya tun daga Makka, a ranan da zai rasu ya haɗa kungu ne da a tafi yaƙi, ba su yi ta wajen gari ba, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Kaga ya fara a gwagwarmaya, tsakiyar gwagwarmaya, gefe gwagwarmaya, ƙarshe gwagwarmaya. To amma me yasa mu malaman mu a yanzu farkon su gwagwarmaya, ƙarshen su hutawa da AC? Wai kuma idan kai baka huta da AC ba, ƙarshe su ga wai kaman ka kare a banza ne.
Tambaya ta ƙarshe aka rama kallahu. Zaka ga wani abin mamaki, mutum ne zai tafi makaranta, misali Jordan, a misali Sudan, a misali sai ya tafi Saudi Arabia, Madina kenan, sai je karatu. Amma za ka ga yayi shekara 20, wani ma za a iya ce masa ma wannan ai malamin hadisi ne, ko a ce professor hadisi ne ko doctor hadisi, amma ba za ka iya kawo wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya wanda ya bacci, wanda ya zo ya dinga turnuku da aka dinga yaƙi da shi sai da kowa ya gane. Yanzu misali mu ɗauki Dr. Idris, ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, iyaka na budu wa iyaka nasta'in. Kaga dai yanda aka ɗauki ya gane.
Shine ai maganar da nake yi, hadafi ne babu.
Na fahimta.
Hadafi ne malam. Saboda duk abin da kaga dan adam yake yana da hadafi. Kamar yadda na faɗa ma wayannan taurarin namu su Sheikh Jafar, Albani Zaria, Dr. Idris, wayannan kowa na da hadafinsa. Kazalika haka kuma Imamu Malik yana da hadafi na karantar da al'umma. Lokacin da Ibn Rushdi, a Haruna Rushdi, da ya zo yake cewa bai yadda a karantar da wani hadisi ba idan ba wanda take cikin Muwatta Malik ba, cewa wa Haruna Rushdi ya ce masa to ya kamata ka sani akwai sahabban annabi da sun fita a Madina fa, sun fita wani garuruwa sun je sun ilmantar da mutane. In ka daura mutane akan wannan, ya ce fa kai matsalar ka kai da ka tsaya gaban Allah ba ruwana. Saboda haka ni ban ce ma wani zallan hadisin da na tara shine hadisi ba. Yawa, to kaga kenan yana da hadafi. Da a yanzu ne aka ce wani ga wani malami ya buga wani littafi, sai aka ce a jihar Bauchi dama wannan littafin ita kadai aka yi da malaman Bauchi su karanta, in ka fita wajen ta da aka kama ka, kaga doro zai yi. To amma shi fa saboda yana da hadafi, hadafin shine addini ta watsu ba sunansa ya watsu ba. Su kuma yau damuwansu yaya za a yi su ulama'u talabishin ne. Ulama'u talabishin ne su. Yaya za a yi dai kawai a same shi ana ganin sa a TV? Ya za a yi idan wata alfarma ta taso zai kasance a ciki? Iya mahadafin kenan. Al'umma sun yi bacci, sunna ta yi bacci, a'a wasu sunnoni an kashe su, duka wannan bai cikin hadafinsa.
Akar makalla, a ƙarshe akwai malamai guda uku nake fatan, uku a Najeriya, guda ɗaya a Ghana. Nake fatan da kuma duka al'umman malamai kada su ji na ambaci suna su ɗauka a wai na keɓance ne. Wanda yake kafin mu fara interview ɗin nan wani ya ce roƙe ka da ka yi musu addu'a da kuma ƙarin ƙarfin gwiwa. Misali dattijan arziki Sheikh Musa Lukuwa, hafizahullah, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda yake in ka kalli rayuwarsa abun koyi ne. In muna ganin wasu abubuwan suna faruwa da ku, sai muna ganin kaman gashi nan fa ka duba fa ba ya iya tsayuwa fa, amma har yanzu da'awan ake, har yau bugawa ake da shi. To suna roƙon da Allah ka yi masa addu'a na ƙarfafawa. Sai kuma akwai Sheikh Musa Mai Shawi Zaria, wanda yake kusan ƙalubale da kai taɓa fuskanta yayi undergoing irin wannan matsalar, wanda yake a yau Sheikh Musa Mai Shawi Zaria wallahi yana so ya sayi motar miliyan 50, Allah ya azurta shi a yau, amma a lokacin irin kalubalen da kake fuskanta, to ya fuskanci irin ta.
Gaskiya ne.
Na uku wanda yake ƙasar nan shine Sheikh Anas Tawfik Ghana.
Ƙasar Ghana.
Ka gani wanda yake gwagwarmayan da kake gani, a jalayi, a zuba rodi, a yi iyaka, duk an yi da shi, kuma gashi nan yana nan gyangen saboda Allah ya nufata. Muna fatan cewa rasa su cikin addu'a na ƙarfafa gwiwa.
Amin. To wayannan malamai namu gaba ɗayan su da sauran malamai masu ƙoƙarin yada sunna a wannan ƙasa tamu da wayanda ka ambata, kaman shi dattijon malami Malam Musa Lukuwa, da kuma wato ainihin shi Malam Anas Taufik, da kuma Malam Musa Mai Shawi, da irin su Malam Lawan Turayun, wanda suke ta ƙoƙari, suna fuskantar matsaloli ta wajeje daban-daban. So muna addu'a Allah madaukakin sarki ya karfafi malaman mu gaba ɗaya wayanda suke ƙoƙari wajen karantar da sunna, kuma Allah ya daɗa tabbatar da mu akan sunna. Inda suke da kurakurai, Allah madaukakin sarki ya yafe musu. Domin kasancewa muna matsayin ahlus sunna gaba ɗaya bai zama dole sai mun daidaita akan komai ba. Akwai abubuwan da suna muna da bambancin fahimta da wasu. To amma dai wannan cewa saɓani idan ya zama wani aqida ne, kaga wannan ba wani magana sassauci akai. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya muku albarka. Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan kai tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya albarkaci wannan majalisi namu gaba ɗaya. Malaman mu da ba su da lafiya, akwai Malam Aliyu Abdallah bai da lafiya, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, da sauran malamai masu karantarwa, da su Malam Ibrahim Mangu wanda ake ta ƙoƙari, su dattijon arziki Malam Sagir, dattijon mai ran ƙarshe, sunna ne, sunna ne.
Ko kafan katako, wannan shine gaskiya.
To Allah madaukakin sarki ya albarkace su, Allah ya mana albarka gaba ɗaya, Allah madaukakin sarki ya hada mu a aljanna gaba ɗaya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya albarka wa 'yan midiyan musu Malam Yusuf saura, Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Kullu amin wa antum bi khair. Muna addu'a ma kowa, kuma a sa malamin mu a cikin addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Wayanda suke bibiyansa da sharri, masharranta a wannan cikin gari namu na Bauchi da suka rantse sai sun zubar masa da mutunci, akwai wasu masu rawanin dakikanci suna nan suna ta masa sharri. To Allah madaukakin sarki ya tona asirin su, Allah ya kaskantar da su. Yadda farkon su ya fara dakikanci, ƙarshen su ya kare a kwaram, to Allah ya sa su mutu cikin walakanci, ba za su gane su ba idan
Malam Abdullahi, kawai a gayyato mana malam nan gun yanda kuka tsaya, kawai a tsaya a tsara. Malam a shiga inuwa ne ko kuma malam mu zo kura kawai ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba fara ba.
Sheikh Arama kuma a doktora insha Allah. Malam Ibrahim Mangu, al'umman duniya suna kallon ka kai tsaye. Gashi yau kusan shekara kusan sallah biyu kenan zuwa uku wanda yake Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bai samu halartar wannan ba, har kuma Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. To akramaka Allah, ba za mu ga ire-iren ku haka ku zo waje ba tare da mun tsinkayi wata kalma ɗaya ko biyu daga gare ku ba. Akramaka Allah, wata jan hankali za ka yi matasan malamai wajen ganin cewar sun yi ƙoƙari sun kauce ma kwaɗayi, sun tsaya da kafansu, sun nemi sana'a, domin ita ce babban ƙalubale da take tunkaran saha ta da'awa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardansa ya kawo mu ƙarshen azumin watan Ramadana lafiya. Muna roƙon Allah, abinda muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa mana.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa muna cikin ƴantattu daga wuta zuwa aljanna. Sa'an nan muna neman gafarar Ubangiji ga babban malamin mu tsayayye kan tauhidi, mai kira kan tauhidi da kuma sunnar Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya mishi wafati kusan shekara guda kenan.
Muna roƙa masa gafara a gurin Allah. Allah ta'ala ya masa gafara, Allah ya yafe masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah kuma ya sa aljanna makomarsa. Abin da ya bari a baya Allah ya masa albarka, Allah kuma ya tafi yaransa da zuriyarsa akan irin turba da ya tafi akai na faɗan gaskiya komai ɗacinta. Da kuma dukkan sauran matattun musulmai ma muna musu irin wannan addu'a, sawa'un malamai ne ko wanda suke ba malamai ba, a ko ina suke a duniya. Baicin wannan, a gurguje ina jan hankali sosai ga dukkan sauran 'yan uwa masu da'awa. Ya zama dole ne gare mu mu nemi sana'a, mu nemi abin yi, domin da'awa da rashin abin yi baya yiwuwa, karantarwa da rashin abin yi baya yiwuwa. Kowa yana da sana'a, kowa yana da abin da yake na wato biyan buƙata rayuwarsa. Sakamakon haka kaga annabawan Allah dama Allah ya kare su sun isar da saƙon Allah kamar yadda Allah ya turo su. Mu kuma masu da'awa a yau muna koyi ne da annabawa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama warathatul Malamai magada annabawa ne.
anbiya.
Duk da ni mai magana ne ba malami ba ne, ni almajiri ne, amma dai ina bin wannan hanya ta da'awa ta koyi da annabawan Allah. Ina kira ga dukkan sauran malamai masu kira zuwa ga Allah, wato mu nemi abin yi kuma mu guji kwaɗayi, domin kwaɗayi yana hana mutum ya faɗi gaskiya. Kwaɗayi yana sa mutum ya ga laifi akan wani wanda yake kwaɗayi a gurin sai kasa faɗa masa. To haka duk sanda aka samu wannan, da'awa ta samu matsala, kuma abin da ake buƙata ba za a cin masa ba. Abin koyi gare mu babba shine malaminmu da Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Babu irin wani tayi da ba a masa ba na abin duniya. Allah ya maɗaukakin sarki ya kare shi daga wannan saboda Allah ta sana'a. Babu wani abu wanda yake na sana'a wadda malam zai yi don ya sami biyan buƙatar kansa wadda baya yi. Ko da kai kana ganin wannan sana'ar a gurinka na kaskanci, amma malam baya ɗaukan wannan sana'ar a matsayin sana'ar kaskanci. Yakan ɗauke ta ya yi ta kuma ya rufe asirin kansa, kuma ya rayu a cikin rufin asiri, ya mutu akan rufin asiri, kuma ya sami ɗaukaka da izinin Allah a nan duniya, wadda muna kyautata masa tsammanin wannan wato ɗaukaka ɗin za ta samu har a lahira.
Insha ɗauka ya ɗauka in mutum biyu ne suka karu ya fi alkhairi, sabanin a ce kana neman yardan mutane, saboda na ga duk masu neman yardan mutane, wasu ɗan misali zan bayar malam, a lokacin da malam Idris ke da raye bai da usulubi, bai iya magana ba, na zagin mutane, amma abin mamaki yau ga malaman da suke raye.
In bai dace da abin da ransa yake so ba, to sai ya riƙe ka a matsayin abokin gaba, abokin ƙiyayya, sharri, makirci, sara, sassaka, suka, duk babu abin da za a maka ba za a maka ba. Saboda haka mu a shirye muke akan dukkan wani sara ko suka ko sassaka ko duka ko naushi ko katako ko rodi. Mu dai damuwar mu shine saƙon Allah ya sallallahu alaihi wasallama, dukkan nau'o'in salo gwargwadon iyawa na, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da da'awarsa haka nake so ne ma in tafiyar da da'awata. Duk wani kuma abin da ya tabbata a littafin Allah ko ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata a shar'ance, to ba gudu ba ja. In muka ja aya, muka ja hadisi, muka kawo abin da ya tabbata a shari'a, shi za mu faɗa, sawa'un ko a yabe mu ko kuma a zage mu. Wannan ba shi da ma muke buƙata ba.
To Allah ya saka da alkhairi, muna maka addu'a Allah ya saka yi sallah.
Kuma ina roƙon ku nima a sa ni addu'a.
sallah lafiya.
Kamar da ka faɗa, shugabanci ne abu mai wahala ne. Duk da cewa na kai shekaru ina yi, amma a yanzu haka wannan sabon da aka sake hora min ina jin nauyinsa sosai. Ina fata ga duk wanda ya saurare ni a ko ina yake taimake ni da addu'a. Allah ya bani ikon wannan jagoranci bisa daidai, bisa dacewa, bisa alkitab wa sunna. Allah kuma ya raba ni da son zuciya da bin son zuciya da kuma bin masu son zuciya.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a hidima sallah lafiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Har ma na waɗanda tattauna da kai. Da kai nake yi. Allah. To ina Malam Kabiru
Ana Kabiru ya tafi.
Sai dai Malam Mujaddid.
Sai dai Mujaddidi ko Baba Saki. Malamai biyu ne suka rage daga Mujaddadi sai Baba Kabiru.
Ga ma su yi.
Sai Baba Saki.
Eh,
Bismillah, ko mu samu.
Assalamu alaikum. Taqabbal Allah.
Amin.
Minna wa minkum. A ranka shi dai.
Eh, kun saukar mana da abun nan.
Saukar.
A kai take ai malam.
Ku sauke tripod ɗin ku ƙasa. Dan yi ƙasa da shi.
Yusuf, kun zama ne?
Dan kutse ne malam. Ba dan jarida ba ne, dan kutse ne.
Eh, ba da mu.
Na sani ai.
Kun saukar?
Na. Kun shirya nan.
Ni ka a shirye nake dama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Allah shiga kwata malam Sagir Adamu. Muna iya cewa ma magajin Dr. Idris Abdulaziz. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya. Yau gashi kusan shekara guda amininka kuma malami wanda yake an ɗauki tsawon lokaci ana gwagwarmaya.
Na babu
Allah shiga kwata malam, ya kaji yau da an gashi kana masallaci kuma baka ga Dr. Idris Abdulaziz?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على
Kuma suna nufin sun ga gaba saboda dan manufa yake da shi yasa da awar ta kawo zuwa haka. To su kuma wani jan hankali za ka yi musu dangane da su fahimci fa ina aka taso kuma ina ake so a kai, ba wai a tsaya a hanya ko don saboda wani kwaɗayi ko tumasanci mu wani ko wani ɗan siyasa ke sa ɗaukaka ko wani abu, babu wannan. Allah dai shi jagoranci shi, inda ba don Ubangiji ba, inda tuntuni wani ran Dr. Idris anan wani yake da ya tafi da shi, ba wani labarin ake ba. Na'am.
To, alhamdulillah, kamar yadda cikin hutubar da ne na Juma'a ta wuce, ya nuna cewa wannan tafiya tana da manufa. Akwai da ta sa gaba, tana da kibla. Amma kuma waɗanda suke shiga motar tafiyar ba dukkan su ba ne suke da kibla. Makiya wannan da'awa aka ɗauka amfani da su cikin wannan. Akwai da mutane shi ne shi malam abin da ya sa wannan da'awa ta samu sirrin nasararta.